In hadha illa ifkun iftarehu wa ana wali qaumun akharun faqad ja'u zulman wa zura. Wa qala alladhina kafaru wad'u zahiri mawdi' al-mudmari. Maimako a ce wa qalu sun ce, Allah ce wayannan miyagun kafirai sun ce, miyagun kafirai wanda ba faɗi sunan su je wattakhazu ba, aka bayyana sunan su a nan. Wa qala alladhina kafaru, kafirai sun ce, in haza illa ifkun iftarihu, wai qur'anin nan ƙarya ne aka kira, aka kirkira, annabi ya kirkire ƙarya, auzu billahi. Wa ana wali qaumun akharun, ya samo waɗansu mutane suka taimaka masa, don mun san baya rubutu, ya ga mutane suka rubuta masa, suna karanta masa safe da yamma lokacin da ba mutane su karantar da shi, idan sun tafi kuma shi kuma ya fito yana gaya wa mutane, mutane ne suka koya masa. In hadha illa ifkun iftarihu wa ana wali qaumun akharun faqad ja'u zulman wa zura. Nan sun hada abu biyu, cewa ba su yarda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi ne ba, cewa waɗansu mutane ne suke karantar da shi, wannan sun zalunci mai gaskiya ba abinda mai gaskiya ya ƙi kaman a ce masa mai ƙarya. An zalunci annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya haka ya zalunce shi. Wazuran kuma sun yi ƙarya, abinda suka faɗa ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. Ai da wasu ne suke karantar da annabi sallallahu alaihi wasallama, ai su ma ai da sun gansu, su wane ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama an haife shi wani gari ne inda ba littattafai, ba malamai, ba ilimi, kuma bai je wani gari karatu ba tun da yake sallallahu alaihi wasallama, ko bai taɓa yin baƙon malami wanda ya zo ya karantar da shi ba sallallahu alaihi wasallama. Sai muka je na ba da labarin yaya aka yi aka yi sama da abin da yake rataye a sama, ya aka yi aka yi ƙasa da abin da yake kan ƙasa, da abin da yake gudana tsakanin sama da ƙasa, yaya aka yi aka halicci ɗan adam, ya aka yi aka halicci adam ɗin kansa, ya aka yi mala'iku suka yi masa sujjada, ya aka yi aka yi shi aljanna, ya aka yi ya fito. Duk annabi ne ke ba da wannan labari. Duk wanda ya ce masa shi ba annabi ba ne ya zalunce shi, duk wanda ya ce abin da yake faɗa ba gaskiya ba ne kuma ya yi ƙarya. Magar jawo hakika sun zo da zulman zaluncin annabi sallallahu alaihi wasallam, zuran sun yi ƙarya tun da suka ce alqur'ani ba daga Allah yake ba.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا.
وقالوا أساطير الأولين اكتتبها وهي تملي عليه بكرة وأصيلا. Kuma sun sake cewa wannan littafin asadiru lawwalin, wato rubuce-rubucen kayan hira, kayan ban dariya irin na mutan da ne, iktatabaha ya ba wani mai rubutu ya rubuta masa, fayya tumla alaihi bukratan wa asila, ana zuwa ana karanta masa safe da yamma, in ya iya kuma sai ya fito ya gaya wa mutane. To me yasa su ba za su ga wa'ancan masu koya masa din ba? Fayya tumla alaihi bukratan wa asila.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما.
قل أنزله الذي يعلم السر في السماوات والأرض إنه كان غفورا رحيما. قل كغيا موسو wannan littafin anzalahu alladhi ya'lamu sirra, Allah masanin abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane, shi ya saukar da wannan alqur'ani, ba waɗansu mutane ne suke zuwa suna koya wa annabi shi ba. Kulan zai wanda ya alamun sirri samawati wal innahu, shi Allah kana haka yake azalan wa abadan ghafurar rahiman, mai gafara ne mai jin kai ne. Ana musu tallan gafara da jin kai tare da kafircinsu, don waɗanda suke masa wannan mu jafa'i waɗansu sun zama musulmi daga baya. Gafurar rahiman ɗin ya musu gafara, ya ji kansu, ya mai da su musulmi, ya mai da su sahabbai masu darajar da ba irin ta. In mutum ba annabi ba ne, ba wanda ya kai sahabi daraja.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق
Li hadha ar-rasuli yakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. A wani irin manzo ne wannan? Wai menene yasa wani irin manzo ne wannan? Yakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaqi, yana cin abinci kaman mu, yana shan ruwa kaman mu, yana zuwa kasuwa sayan abubuwa da yake buƙata kaman mu, sannan ya ce wai shi annabi ne, Allah ya aiko shi. Allah ya ce ma arsalna min rasulin illa ma arsalna min qablika min illa yakulu ta'ama yamshi fil aswaq. Dukkan manzannin da muka aiko ai suna cin abinci, suna zuwa kasuwa. Wa ma ja'alna jasadan la yakuluna ta'ama. Duk wanda muka rataya masa irin wannan jiki, su annaba jikinsu iri biyu ne. Akwai jikinsu na annuri irin na mala'iku, ya fi na mala'iku ƙarfi wannan jikin na annurin. To sai aka zo aka lafta musu jiki irin na ɗan adam namu don su yi daidai da mu, mu iya fuskantar su, su gaya mana mu ji, mu sake tambayar su, su yi mana bayani, su koya mana yadda za mu yi, saboda jikinsu yana kama da jikinmu. Amma zatinsu annuri ne, wane mala'iku? Hula adamiyyatin khilqata, hula adami khilqatun malakiyyatun, in ji masu ishiriniya. In ka gan shi kamar mutum, amma abin da yake ɓoye cikinsa mala'ika ne wanda yake la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Haka annabawa suke, jikinsu na zahiri kamar jikinmu ne don a ji tausayinmu, mu yi muƙabala da su, mu fuskance su, mu tambaye su, kuma su yi mana bayani mu fahimta. In ba fahimta, mu nemi fahimta wajen su sake fahimtar da mu. Tunda aka rataya musu wannan jiki kuma, to yadda jikin kowa yake, yana neman iskan da zai shaƙa, yana neman ruwan da zai sha, yana neman nonon da zai sha, yana neman abinci mai gina jiki, yana neman nama, yana neman kayan aure. To lalle su ma jikunan suna bukatan wannan a zahirin jikin, amma baɗinin jikin waɗe mala'ika wajen annabawa. Wa qalu ma li hadha ar-rasuli yakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun. Me yasa ba za a saukar masa da wani mala'ika ba? Fa yakunu ma'ahu naziran, mala'ikan yana tafiya bayansa, gafara ga annabin Allah, gafara ga annabin Allah, gafara ga annabin. Wai mala'ikan ya wuce gabansa yana buɗe masa hanyar ce gafara ga annabin Allah, gafara ga annabin Allah. Me yasa ba ai haka ba? Fa yakuna ma'ahu nazira.
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها.
Aw yaqula kanzun din da barko ko?
أو يلقى إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا.
لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا أو يلقي إليه كنز أو تكون له جنة يأكل منها. وقال الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. Su zai kafuran suka ci gaba da yin wannan jafa'i, suka ce me yasa ba a sako masa da wata gona ba, ko wani banki mai dukiya wanda baya karewa a matsayinsa na manzon Allah Ubangijin sama da ƙasa, ya ba shi wani banki na kuɗi mana wanda baya karewa, ba wai sai ya je kasuwa sayan wani abu ko sai da wani abu ba. Aw gele kanzun aw takun lahu jannatun, ko kuma ai masa wata babbar gona wanda abincinta baya karewa, kowane abin marmari yana ciki baya karewa rani da damana. Inda manzon Allah ne ai da an masa haka. Aw gele kanzun aw takun lahu jannatun yakulu minha. Wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Wa anna azzalumai da suka zalunci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka ce ba abin da kuke bi sai mutum wanda aka yi masa sihiri yake magana irin na sihiri. Hakika an yi zalunci, shi yasa ma ya kawo watsu zahiri mawdil mudmar, bai ce wa qalu ba, sai ce wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Kowa ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, hakika ya ga mutum mai kamala, mutum mai cikakken hankali, mutum mai kyakkyawan ɗabi'a, mai kyakkyawan hali, Duk abin da ake nema kyakkyawa ba taɓa samun wanda ya kama da na annabi ba, na annabi ya fi wannan. Amma duk da haka da yake Allah ya ɓadda su, ba sa ganin kyau ɗin, sai su ga abubuwan da suke gani a cikin zatin su ne yake bulla a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yake su mutanen duhu ne.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. Ya Rasulullahi, dubi abun mamaki mana, yaya suke buga maka irin waɗannan misalai, wai mai sihiri, wai boka, wai wanda aka sihirce shi, wai wanda yake aljanu sun taba hankalinsa, wai wanda yake kiran mutane suna karanta masa abubuwan da suka rubuta masa safe da yamma, in ya fito ya karanta. Ka ji irin miyagun misalan banza da suke maka ya Rasulullah. Kai ba da bula kalam misal wayannan mutane fadallu, hakika sun bata, fala yastadiuna sabilan, ba za su gane hanyar tsira ba, sun riga sun bata.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا.
تبارك الذي إن شاء جعل لك خيرا من ذلك جنات تجري من تحتها الأنهار ويجعل لك قصورا. Alherin Allah ya yi yawa, in sha da Allah ya ga dama, ja'al khairan min zalika, sai Allah ya maka fiye da abin da suka faɗa ɗin na banki ɗin, na gonaki ɗin. Kowace shekara Allah shi kaɗai ya san kuɗin da ake ɓatarwa zuwa haji da umra. Gidan wa ake zuwa? Gidan manzon Allah. Ba ma manzon Allah za a samu, gidansa za a je ake ɓadda wannan miliyoyi duka don a je gidansa da garin da aka haife shi. Duk waɗannan kuɗi in aka tara su, wani banki ne ma zai iya ɗaukar su na shekara ɗaya ma? Ta ko'ina a duniya ana zuwa Makka da Madina ana kashe kuɗaɗe, dukkan su kashe kuɗaɗen ana yi ne saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, don a je a ga garin da aka haife shi da garin da yake yayi zamani, Makka da Madina kenan. To waɗannan kuɗaɗen duk gabaki ɗaya, wani mutum da ake kashe masa kuɗi kullun shekara kamar haka? Sai Annabi kaɗai sallallahu alaihi wasallama. Kuma gonaki, dukkan gonakin musulmi gabaki ɗaya da su musulmin duk gabaki ɗaya kayansa ne sallallahu alaihi wasallama. In sha Allah khairan min zalika jannatin tajri min tahtiha al-anharu, da tun daga duniya sai maka wata aljanna wanda al-anharu ƙorami suna gudana a cikin aljanna wanda babu irinta a duniya. Da Allah ya ga dama da ya yi maka haka, a samu ya yi maka waɗansu gidajen da ba irinsu a duniya, ya sanya magudana na ruwa, magudana na nono, magudana na giya, magudana na zuma a cikin gidajen suna gudana. Da kowa ya gani, da Allah ya ga dama da ya yi haka. Kuma yanzu a duk duniya gaba ɗaya babu gidan da aka kashe masa kuɗi gaban gidan manzon Allah. In ka masallacin nan nasa, abin da aka yi cikin masallacin na ƙarfe, an ce duk duniya ba inda aka kashe baƙin ƙarfe akan gini kamar wannan gurin. Kuma in ka kashe gidan nasa ta ko ina in ka waiwaya gold za ka gani, gold, wannan gold ɗin nan wanda yake mai tsada ɗin nan a cikin masallacinsa. Da sun yi rayu da sai su zo mu nuna musu dukiyar, mu nuna musu gonakin. Don wane ne ma aka fito da fetur a duniya? Mutanen Makka ne da aka hana su, aka ce kafiri kar ya ƙara zuwa Makka. Hijira tana da shekara 9, tana da shekara 9 ɗin kenan. Suka ce, mutanen Makka suka ce, mun kaɗe, mun kaɗe, mu kuma in ba baƙi menene abincin mu? An hana baƙi zuwa tun da kafirai ba za su shigo garin mu, ai an hana baƙi zuwa. Sai Allah ce, a ku yi haƙuri, Allah zai wadatar da ku. To da Allah zai wadatar da su ɗin, sai ya fitar da fetur. Kowane fetur a duniya, wato reshen fetur ne na Saudiya wanda aka yi shi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Da kafirai sun zo da an nuna musu, amma suna can wuta suna shan wahala.
بل كذبوا بالساعة وأعتدنا لمن كذب بالساعة سعيرا.
Bal kazzabu bis sa'a wa atanna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Bal ba haka, ba haka kadai ba ne, ba wai sukan zatin jikinka da sukan alqur'aninka da sukan manzancinka kadai suka yi ba, sun ce ma wai ba za a yi tashin kiyama ba, wai ba za a yi tashin kiyama ba. Da kyau, wa atanna, Allah ce na shirya wa dukkan mutumin da yake ƙaryata tashin kiyama wata wuta mai horuwa. Bal kazzabu bis sa'a wa atanna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira. Mun shirya wa duk mai ƙaryata tashin duniya wata wuta mai zafin horuwa, mu tashe shi mu nuna masa da ka ce ba za a yi tashin kiyama ba, ga ka tashi, shaya kenan? Ya ji a mai da ni duniya yanzu kan na gani na gane, a mai da ni duniya ba zan ƙara ƙaryatawa ba, ba zan ƙara ƙaryatawa ba, zan kuma aikin da aka san duka ci ai wannan lokaci ya wuce, duniyar ai an riga an naɗe ta, ina za ka koma? Wa atan liman kazzaba bis sa'ati sa'ira.
إذا رأتهم إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Min makanin ba'idin. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u la taghayyuzan wa zafira. Idan wuta an buɗe ta tana hannun mala'iku suna riƙe da ita, in ta hango kafirai masu sukan manzancin manzon Allah da mutuncin manzon Allah da ƙaryata aikan manzon Allah, in ta hango su kawai mai yunwa ne ya hango abinci. Sami'u da taghayyuzan, sai su ji tana wani gurnani, tana wani firgici, tana wani ƙaraji, tana wani ɗaga murya na fishi ita wutar. Taghayyuzan wa zafira, saboda fishi da kuma ruri, tana neman maza maza a sake ta kama su, a ce a dakata sai an yi hisabi. Mala'iku su sake ta ta kama waɗannan, a ce a dakata sai an yi hisabi, za a jefo su cikinta.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Idza ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'aw hunalika subura. Idan an yi hisabin an jefa su a cikin wutar, to muqarranina suna daddaure da junansu, kowa yana daure da shedaninsa, kuma kowa yana daure hannunsa, hannayensa da sawaye suna daure. Wa za ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'aw hunalika subura, sai su yi ta ruri, wa subura, wa subura, wayo kaitona, wayo kaitona, na shiga uku na, wayo kaitona. Allah ce a ba kaito ɗaya za ku ce ba, kaito da yawa wanda ba da iyaka.
لا تدعوا ثبورا واحدا وادعوا ثبورا كثيرا.
La tad'ul yawma suburan wahidan wad'u suburan kasira. Ba wai kaito wayo na shiga uku na ko na kaɗe sau ɗaya ba, a yi ta yi ba iyaka kuma ba magani. Wad'u suburan kasiran, ku kira suburan suburan ɗin nan sau da yawa ba magani.
قل ذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا.
قل ذلك خير أم جنة الخلد التي وعد المتقون كانت لهم جزاء ومصيرا. A lokacin da ake saukar da waɗannan ayoyi masu ban tsoro, sahabbai duk gaba ɗaya sai tsoro ya kama su, duk gaba ɗaya sai tsoro ya kama su. Sai Allah ya kawo wata aya ta zo ta saisaita musu. Allah ya ce a annabi, qul zalika khairun am jannatul khuldi allati wu'ida almuttaqun. Wai mutun ya ƙaryata annabi, ya ƙaryata alqur'ani, ya ƙaryata tashin kiyama, ya ƙaryata aikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan bala'i ya same shi, wuta tana ruri, tana zabarbaka, tana neman ta kama shi, in an jefa shi a ciki kuma ta kama, yana ɗaɗɗaure da shi da shaidanunsa, Jikinsa kuma yana ɗaure. Wai wannan shi ya fi am jannatul khuldi allati wa'ida muttaqun, ko kuma aljannan nan da Allah ya yi wa muminai masu tsoron Allah alkawari? A aljannan da aka yi wa muminai alkawari shi ya fi, ba wancan ba. Kana lahum jaza'an masira. Ita aljannan nan wanda Allah ya yi alkawari, tilka aljannatu allati nurisu min ibadina man kana taqiya. Dama Allah ya ce wannan aljanna za mu gadar da ita wa bayinmu man kana, duk wanda ya zama taqiyyan, mai tsoron Allah ne. Masalul jannati allati wudal muttaqun, misalin aljannan nan da aka yi wa masu tsoron Allah alkawari tana nan. Wai ita tafi ko wancan azaba ya fi? A'a, aljannan ita tafi. Kanar aljanna ta zame musu jaza'an, sakamakon aikinsu, wa masiran, da makomansu. Alihim siyabu sundusin khudrun wa istabraq wa hullu asawir min fidda wa saqihum rabbuhum sharaban tahura.
لهم فيها ما يشاءون خالدين كان على ربك وعدا مسئولا.
Lahum fiha ma yasha'una khalidin kana ala rabbika wa'dan mas'ula. Su mutanen aljanna, Allah ya samu daga cikinsu da falalarsa da albarka annabinsa. Lahum fiha ma yasha'una khalidin, za su dawoma har abada, duk abin da suke nema yana nan, za a ba su, an ba su, a riga an ba su. Lahum fiha ma yasha'una khalidin, cewa lahum fiha ma yasha'una khalidin nan, wato dukkan ni'imomin aljanna an sa su a ciki. Ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi basharin qat. Allah zai ba su abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, abin bai taba fadowa cikin zuciyar kowane ɗan adam ba tunda ake. Aljanna ba yadda za a kwatanta ta, wai ita aljannar ba yadda za a kwatanta ta, haka haka take. Yadda Allah ya ce lahum fiha ma sha'una khalidina, ya tattara dukkan nimomin aljanna cikin wannan kalima. Haka ya tattara wahila bainahum wa baina ma yashtahuna. Yan wuta an shiga tsakaninsu, duk abin da suke so ba za a ba su ba. An shiga tsakaninsu, duk abin da suke so ba za su samu ba. Su kuma aljanna duk abin da suke so za su samu, a ƙara musu abin da ba su sani ba. Kana na rabbika wa da mas'ula. Wannan haka Allah ya riga ya yi alƙawari, inna Allah la yukhliful mi'ada, kuma Allah baya warware alƙawari. Yayi wa masu tsoron Allah wannan irin alƙawari. Allah ya sa da mu albarka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Don bi ma sha na khalidin kana ala rabbika, wannan wa'adan alƙawari ne, mas'ulan, abin tambaya.
ويوم نحشرهم وما يعبدون من دون الله فيقول أأنتم أضللتم عبادي هؤلاء أم هم ضلوا السبيل.
Wa yawma nashuruhum jami'an wa yawma nashuruhum wa ya'budu min dunillahi wa yawma nashuruhum wa ma ya'budu min dunillahi fa yaqulu antum adlaltum ibadi ha'ula'i am hum dallu sabil. Ranar da aka yi tashin kiyama sai a tada kafirai, a tada dodanni, ga su ga waɗannan, har waɗanda suka bi Annabi Isa da sunan shi Allahnsu ne. Sai Allah ya tambayi Annabi Isa: a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah? Ya Isa dan Maryam, kai ne ka gaya mutane bani Isra'ila su mai da kai Allah da kai da mahaifiyarka? Sai ya ce subhanaka ma yakun an yakun li subhanaka. Ya amsa wa Allah da subhanaka ma qultu illa ma amartani bi, ni ban gaya musu wani abu ba sai wanda ka umurce ni, an ubudu rabbi wa rabbakum, kuma kai masanin abun ɓoye ne, ba abun da za a ɓoye maka. Sannan a koma kan dodanni, kai dodanni kuke kuka batar min da waɗannan mutane na. Subhanaka bayan bayyana annan take min dunika min auliya, ai ko mu ba mu da wani ubangiji sai kai, in ji dodannin. Ta yaya za mu ce waɗansu su bi mu, ba mu ma ba mu da wani Allah sai kai? Wa ya buri min duna fa yaqulu antum adlaltum ibadi haula'i, ku ne kuka batar min da bayina waɗannan, kuka sa su yin tsafi? Am hum dallu sabila, ko su da kansu ne suka bace?
قالوا سبحانك ما كان
Subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin mattatahum wa aba'ahum hatta nasu dhikra wa kanu qauman bura. Sai dodannin su amsa, sai tsarki ya tabbata gare ka ya Allah Ubangijinmu, ubangijin kowa da kowa, tsarki ya tabbata gare ka. Ma kana yanbaghi lana, ko kusa ba zai yi gare mu ba, an nattakhidha min dunika min awliya, ba zai yi gare mu mu ma mu riki waɗansu abubuwa Ubangiji banda kai, ba mu da wani Ubangiji banda kai, mu ma ta yaya kuma za mu kira waɗansu zo su bauta mana da sunan mu iyayen giji ne? A tsarki ya tabbata gare ka. Ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin mattatan wa abahum, kai ne ka jiyar da su daɗin duniya da su da iyayensu, suka tadda iyayen suna tsafi, suka gaji tsafin su ma suka taso suna yi, hatta na su zikir har suka mance wa'azin da annabawa suka yi, malamai suka yi. Wa kanu, sai suka zama kawon mutane buran halakakku. Amma da yake kiyama wuri daban-daban ne, akwai wurin da za su nuna su mutane haula adalluna, Allah ga waɗannan su ne suka ɓadda mu, su ɓatattun su faɗi haka. Haula shuraka'una allazina kunna nad'u min dunik, ga dodannin nan da muke bautawa, muke bauta musu, muke barinka. To ko ina dai da ƙarshe dai sai dodannin ce ƙarya kuke, ba mu taɓa ganin kuwa, ba mu taɓa sanin kuwa, ƙarya kuke yi, ba mu san abin da suke yi. Ma kuntum iyana ta'budun, ba ku bauta mana ba, mu ba mu san ku ba. Ai ta rigima da ƙarshe dai da su da su duka Allah sai ɗiba ya kai su wuta, da wasu bautan dodon da dodon duka a zuba su a wuta. To alhamdulillah, Allah kiyaye mu wuta, Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana, Allah ji kanmu, Allah ji kan iyayenmu da iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah saka shi wani mu da alheri. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mana addininmu da mutuncinmu, Allah kiyaye mana ƙasarmu, Allah sa mu zauna lafiya. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙarfafa musulunci, Allah taimaki musulunci. Duk ƙarfin da yake neman ya karya musulunci, Allah ya karya shi. Duk ƙarfin da yake neman ya danne musulunci, Allah ya danne shi. Allah ya yi bala'o'i, Allah ya yi bala'o'i, Allah saukar da albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali da damuna mai albarka. Allah ya ba mu alherin duniya da lahira, kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Masu neman addu'a wurin mu, Allah biya bukatunsu, Allah biya bukatun mu gaba kida. Masu tsaya mana cikin harkokin mu, Allah ya tsaya muku cikin harkokin su. Albarka na sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.